Ba. Nan take abin ya shuti ya zama ƙarshen rayuwarsa. Daga wa'azi ya fito ya wuce wajen Ubangiji. In ba Allah ba, wake bayan Allah irin wannan gatan? Wannan shine almar'u ya mutu alama ashi alai. Sarkin kiɗa aka zo aka ba wani malami labari, aka ce ana gafarta mana, yau mu ga ikon Allah. Malam ya ce me ya faru? Aka ce ai sarkin kiɗa ya ƙara rayuwarsa yana kiɗa, yanzu ga baya da lafiya, baya da lafiya, yana kwanciyar rashin lafiya ya yi tsanani, ga alama yau zai cika, amma yana nan banda hailala da salatin annabi da subhanallahi walhamdulillahi da zikiri ba abin da yake. Ya ƙara rayuwarsa yana kiɗa, gashi kuma zai cika yana zikirin Ubangiji. Malami ya ce me yake? Aka ce yana ta zikiri yana la ilaha illallah. Malami ya ce Allah ya faɗi gaskiya, sarkin kiɗa ba yau zai mutu ba, annabi ba zai ƙarya ba. Kuma sarkin kiɗa bai mutu a ranar ba. Ran nan sai aka zo aka faɗa wa malam, aka ce ana gafarta malam, ga dai yau sarkin kiɗa jikin shi da sauƙi, amma fa banda kiɗa babu abin da yake, ba gangar da.
Ba abin za mu iya cewa sai mu ce Allah ya saka da mafificin alheri. Kuma kamar wanda mai jawabi ya kawo ya faɗi, ya ce nan gidan malam ne, ƙofa a buɗe take a koyaushe, ba sai a watan Ramadana ba ko a yaushe mutum ya zo gidansu ne. Yana ya zo gida ko ya ba da shawara ko a ba shi shawara. Hakika abin da ka kawo mana nan sai dai mu ce Allah ya saka maka da alheri. Da tawagarka muna muku fatan Allah ya kai shi lafiya, kuma duk abin da Allah ya kai Allah ya sada shi a wurin. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allah ya karɓi da mu baki ɗaya.
Alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina fata malam Allah ya saka da alheri. Akwai ɗaya daga cikin hadiman ita hajiya ɗin nan wacce ‘yarta ta ɓace a Katsina, ana neman ta ba a same ta ba. Suna barin a sanya ta cikin addu'a, Allah ya bayyana ta. Akwai Alhaji Suleiman Aliyu, ɗaya ne daga cikin 'ya'yan shi marigayi mai martaba Sultan Ibrahim Dasuki. Zai zo domin ya gabatar da jawabi na godiya bisa ga wannan ziyara da kuka kawo. Sannan kafin isowarsa, Allah ya albarkaci wurin da dukkanin malamai da limamai da kuma hadimai da masu hidima a wannan gida. Kuma akwai
لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.